Bismillahir Rahmanir Rahim.
Janin, kashi na 32.
A bakin wuri ta rige fakin da motarsa, Yohana ya ce, "Bari na ji da kaina." Ba ce komai ba sai buɗe masa ƙofa da ya fice zuwa wajen gidan. Nokin ya fara yi wajen minti 3 zuwa can aka zo aka buɗe. Da sauri wanda ya bari ya kula masa da gidan nasa ya buɗe idanunsa yana faɗin, "Yallaɓai." Murmushi ya kafin ya ce, "Mu je." Daga haka sai ya juya ya wasu Abi da suka riga suka fito iso zuwa cikin gida. Tunda suka shiga suke kallon cikin gidan, musamman Tarik da ke son fahimtar komai da komai. "Ku zauna, bari a kawo muku ruwa." Mahir ne sauran katse shi da faɗin, "Babu wanda ke jin kishi malam, ka nuna mana kawai." Ya faɗa fuskarsa a haɗe don ba son ɓata lokaci kuma baya so ransa ya ɓaci. Sai dai ya ɗan ja numfashi kaɗan sannan ya ce, kamar da aka dole haka ya furta to ɗin. Babu ɓata lokaci suka bi bayansa zuwa inda ya bi. Makullin da ke jiki ya saka ya buɗe ƙofar ɗakin, sannan ya kutsa kansa ciki. Duk suka rufa masa baya, gaba ɗaya idanunsu a cikin ɗakin. Daga so suke suga da gasken wai bai mutu ba. Shin ɗin za su iya tarar da shi a cikin ɗakin ko kuwa? A can ƙarshen gado da ke cikin ɗakin yake kwance karanda a cikin bargo. Filet ɗin abinci ne a can gefe guda, ga kuma jog ruwa da kuma cups guda biyu. Gane ya haɗe wani irin yawu yana ƙarasawa inda yake. A hankali ya saki hannunsa ya ɗan yaye bargon yana faɗin, "Amir." Kiran sunansa da ya yi daidai da lokacin da zuciyar Tarik ta buga. Ya kafe inda yake da tabbacin koma wane ne a cikin bargon yana wajen. "Amir," ya sake faɗa a natse, shi kansa buga zuciyar take. Ganin da ya bai motsa ba ya sanya shi ida ya bargon gaba ɗaya. Da sauri ya buɗe idonsa tar akan Yohana yana sake matsawa can gefe, zuciyarsa na wani irin bugu. Rantsa idonsa ta rige lokacin da ya tabbatar da ba lallai da gaske Amir ɗin ne wannan yake gani a gabansa ba. Ko kaɗan bai manta kamanninsa ba, duk da dai ba zai ce sau nawa ya gan shi ba. Tsayawa Amir ya yana bin duk mutanen ɗakin da kallo. Bai saba ganin baƙin fuska a kusa da shi ba, sai gashi har mutane uku suna tsaye a cikin ɗakin da yake. Su suwaye? Me suka zo su yi masa? Ya tambayi kansa yana ci gaba da binsu da kallo. Abi da Tarik gaba ɗaya sun kasa furta komai saboda tsananin mamaki. "Baka ci abinci ba?" Yohana ya tambaya yana kallon Amir. Bai ko kalle shi ba, balantana ya saka nan zai bashi amsa. Fuskar sa take tsaf kamar wanda ke shirin kaiwa duk wanda ke cikin ɗakin duka. A natse ta riga shiga takawa zuwa inda Amir ɗin yake. Amir ɗin da yanzu da yake kallon shi yana ganin kamar ba ƙalau yake ba. Ko da baka san shi a baya ba, za ka gane tabbas idan ka kalle shi ka san akwai matsala. "Amir," shi ma ya ambata bayan ya zauna a gefen gada. Ko kaɗan bai so wani daban ya matso inda yake ba. Ya tsani ganin kowa a rayuwarsa, tsoro yake ji matuƙa don har yanzu ya kasa mance zafin allurar nan da aka yi masa. Shi yasa daga zarar ya ga baƙo fuska yake tunanin ko an zo a sake masa wata irin ta ne. Kawai sai ya kafe shi da idanunsa yana jira ya ga wani irin yunƙuri zai yi ƙoƙarin kare kansa. "Ya sunanka?" Ta rige ambata domin so yake karyata abin da zuciyarsa ke raya masa. Da irin kallon da Amir ɗin ke binsa da shi kamar ba normal mutum ba. Nan ma dai shiru yayi bai ce komai ba, a karo na biyu ya sake magantuwa. "Ka nutsu, babu abin da zan yi maka. Kada ka ji tsoro, ka buɗe baki kan magana. Kana so na taimaka maka?" "Addanin," ya ambata a natse yana rantsa idansa. Shi ma tare rantsa idanunsa yayi yana jin wani irin tashin hankali. Da ya iya buɗewa ya zube su akan Yohana ya ce, "Me ka aikata masa? Me yake damun ƙwaƙwalwarsa? Me yake faruwa da lafiyarsa?" Ya tambaya duka a lokaci guda. Ya dai ya tambayar gaba ɗaya sai ya kasa yi musu musu, don haka ya shiga faɗin. "Ban sani ba, ni ma ban sani ba. Kawai da tun bayan danda da shi nake kula da shi a gida haka yake. Sai ya kwana bai ce komai ba, ya zauna ya shiru kawai. Daga baya ya dawo yana kiran sunan ‘yar uwarsa ko kuma na inna. Amma yanzu ko kaɗan ma baya faɗa. Sai dai wani lokacin idan ka matsa masa ka ji ya faɗi sunan ‘yar uwar tasa. Amma wallahi ba hauka cewa ya ba, ai ka gani dai da idonka ko? Ba hauka yake yi ba, ba dukan kowa yake ba, ba kuma ya surutai." Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abi ya faɗa yana neman waje ya zauna. Shiru ta rige ba tare da ya ce komai ba, dan gaba ɗaya kansa ya kulle, ya ma rasa abin da ya kamata ya yi. A hankali ya ɗaga kansa ya kalli Amir. Har lokacin da kallonsa yake yi ya sauke idanunsa yana jin yadda zuciyarsa ke ci gaba da bugawa kamar za ta faso ƙirjinsa. "Duk inda yarinyar take ina so ka nemo ta tare, ka nemo ta ko za ka sha wahala wajen neman nata. A so mu shirye fita da Amir ƙasar waje don bincika lafiyarsa. A lokaci guda kuma ina so a shigar da yaron nan ƙara." Ya ƙare magana yana kallon Yohana sannan ya ɗora da faɗa. "Ko da haka na nufin zai shafi Mahir, zan tsaya wa yaron nan duk ƙarfina har sai an ƙwatar masa haƙƙinsa." Wani irin murɗawa cikin Yohana ya yi, amma don ka a fahimci ruɗewar da ya sanya shi gyara tsayuwarsa yana ci gaba da kallon Alhaji Dukku. Sai ka ce wanda zai fahimci gaskiyar abin da yake faɗa akan fuskarsa. "Insha Allah Abi." Ta riga faɗa a natse yana mai da dubansa kan Yohana. Ya kai ta kashi da duk waɗannan abubuwa.
Ya tambaya yana kafe shi da idanunsa. Ji yake kamar kai ya ce komai, kamar kai ya sake cewa komai akan wannan al'amarin, saboda farcin da Abi ya matuƙar sakawa jikinsa ya sanyi. Kar ka damu, ka sanar da ni kawai. Tarik ya faɗa yana ɗan murmushi gami da jinjina kai, irin wanda don ya ƙara masa ƙarfin gwiwa ɗin nan. Abin da ya saka shi sakin ajiyar zuciya kenan, sai da duk da haka ya kwashi wajen mintuna ɗaya bayan ajiyar zuciya bai ce komai ba. Magana Tarik ɗin ya ta bashi ƙwarin gwiwa, da alama Tarik ɗin bijirewa Abi yake ƙoƙarin yi. Ba don haka ba ai da ba zai ce kuma ba wurin kar ta kwaɓe masa. A lokacin da na samu fita, sai tunanin haɗa kai da likitan da ke kula da Amir ya faɗo min. Na hanyar da zan fahimci ko zai iya bani haɗin kai, amma na ga babu wannan damar. Dalili kenan da ya sanya na haɗa kai da wani babban likita a cikin asibitin. Da taimakon wani abokina shine wanda ya wa Amir allura a ranarsa ta ƙarshe a cikin asibitin nan. Allura da na siya ta da maƙudan kuɗaɗe. Mahaifina ne ya bani su, don shi idan har zan ji daɗi babu abin da ba zai iya min ba. Kuɗinsa ba komai ba ne in dai babu ni. Don haka da shi ne amfani wajen siyan allurar da ta kasance ana sayar da ita ba ƙa'ida ba. Kuma ba daga ƙasar nan aka kawo min ita ba. Idan kawai mutum ita, duk wani abu da mutum yake yi idan zai mutu shi ma zai yi. Babu kuma wanda zai gane ba mutuwa ya ba. Sai idan kai ka san an yi ta, ba kuma ta sake mutum sai bayan 24 hours. Wannan allura ita aka yi wa Amir. Dalilin kenan da ya sanya kuma na yadda ne aka bani gawarsa gudun kada ya farfaɗo asirinsa ya tunu. Haka kuma na neme ku a zo a jana'izarta duk saboda gudun sarki. Amma ko kaɗan ba Amir ba ne wanda ku je ku yi wannan abin da kuke ko musulmi gawa. Na nemi inda aka yi mutuwa ne kuma ta ƙaramin yaro da sunansa ya zo ɗaya da na Amir ɗin. Daga haka ya yi shiru. Kalansa kawai Tarik yake yi, abubuwan da yake faɗa sosai suka ci gaba da bashi mamaki. Yohana ya cika cikakken makiri na amutu. Duk wannan shiri ne? Abi ne faɗa bayan ya nemi waje ya zauna saboda yadda ya ji kamar yana shirin faɗuwa. Jinjina kai kawai Yohana ya yi ba tare da ya ce komai ba. Girgiza kai Abi ya shiga yi, bayan wani lokaci ya sauke ajiyar zuciya. Wannan wace irin rayuwa ce? Rayuwar yanzu mugun bashi tsoro take yi. Yohana da ke gabansa ya rasa wani kallo ya kamata ya masa. Dan sosai abubuwan da ya aikata suka bashi mamaki. Irin mamakin da ya daɗe ba a shayar da shi irinsa ba. Abi da kansa ya ƙarasa kan gadon ya kamo hannun Mahir. Da farko ya fusge hannunsa, don haka a natse ya furta. Babu abin da zan maka, ka nutsu, Ya furta yana sakar masa tattausan murmushi. Sai a lokacin sannan ya yadda Abi ya taimaka masa ya sauko. Bin kowa na ɗakin yake da kallo kamar yanzu suka shigo. Abi ya riƙe hannunsa gam cikin nasa suka ci gaba da takawa don ficewa daga ɗakin. Zan to maka da shi yanzun nan, ko ma ina ne ka kai shi tunda yana hannu. Ina ganin koyaushe za a iya fara gabatar da ƙararsa. Cikin tsananin tashin hankali Yohana ya ɗaga kansa yana kallon Tarik da ya je yana magana cikin waya. Duk da ya fahimci abin da yake faɗa, amma sai je yana neman ya ƙaryata. Cewar kamar ba gaskiya ba ne abin da ƙwaƙwalwarsa take fassara masa. A fara shirye-shirye, duk abubuwan da na faɗa ina so a yi su, zan wuce. Abi ya faɗa a sanyi don jikinsa ya matuƙar sanyi da wannan al'amarin. Musamman idan ya ɗaga idanunsa ya kalli Amir da ke gefensa baya iya cewa ko uffa. Yanzu za mu wuce mu ma. Tarik ya faɗa yana kallon Mahir. Daga haka Abi ya wuce daga ɗakin har lokacin hannun Amir na cikin nasa. Miƙewa Mahir ɗin da tun da aka fara magana bai ce komai ba yayi, don dama ya gaji da wannan zama. Da ma ba a gida suke ba, domin ba sosai ya fiye son zama tare da Abi ba, don ba a zama haka nan kawai. Idan bai ce ka je ku tafi masallaci ba, to ya ce ka yi karatu ko dai wani abu mai muhimmanci. Har ya soma takawa don ficewa daga ɗakin ya ji an riƙo hannunsa. Dakatawa ya ba tare da ya juya ba, kafin a hankali ya juya yana kallon wanda yake riƙe masa hannun. Kallonsa yake yi, zuciyarsa na wani irin farfari. Ya ce muryarsa na wani irin rawa. Me kake ƙoƙarin yi mani? Zama hannunsa ta rige kafin ya watsa wa Yohana wani banzan kallo ya ce. Zama hannunsa ta rige kafin ya watsa wa Yohana wani banzan kallo ya ce. Me idanunka ke nuna maka? Da sauri ya furta, amana ta zaka ci? Ya tambaya kai tsaye idanunsa cikin na Tarik ɗin. A wannan karan murmushi sosai Tarik ya saki cike da mamakin furcin Yohana. Sai kuma daga baya ya haɗe fuskarsa kana ya ce. Oh, baka san rama cuta ga macuci ibada ba ne? Da na ci amanar maci amana laifi ne? Ka ci amana don cikar burinka, ni ma na ci amana ka don samun abin da nake so. Na kuma samu duk wani abu da nake so, saboda haka ina maka fatan alkhairi. Ina kuma maka fatan nasara a kotu idan har kai ne mai gaskiya. Wata ƙara Yohana ya saki yana kai wa Tarik cafka kamar wanda ke shirin yin damba da shi. Sai dai tuni Tarik ya fice daga ɗakin ba tare da ya waiwaye shi ba. Ina roƙon alfarma akan dan Allah kar ka fita ko ina. Tarik ya faɗa yana kallon Mahir da ya zauna akan kujera. Ƙafarsa ɗaya zira ta saman hannun kujerar. Shiru ya kamar ba zai tanka ba, sai kuma ya ce. Ban yi alƙawari ba, amma zan gwada. Murmushin da kashe Tarik ya kafin ya ce. Har in roƙe ka amma ka kasa? Shiru Mahir ya na tsawon sakanni kafin ya fisar da iska daga bakinsa ya ce. Ba zan fita ba.
Na dai roƙe ka, akwai abubuwan da yawa da nake buƙatar taimakon wani a kusa da ni. Amma ka sani, idan hakan bata faru ba, ba zan sake roƙonka ba har abada. Kafe shi da idanuwansa Mahir yayi don ya san tabbas tun da ya faɗa hakan yana nufin haka. Sai ya ɗauke kai kawai ba tare da ya ce komai ba. Yana kallon Tarik ɗin ya fice daga ɗakin ba tare da ya sake cewa komai ba. Kai tsaye ɗakin sa ya nufa, ya shirya cikin towel sannan ya faɗa toilet. Kai tsaye kansa ya sakarwa ruwa don ya matuƙar gajiya. Idanunsa a lumshe sanda ruwan ɗumi yake sauka akan fuskarsa. Wani irin ɗagawa saitin ƙirjinsa yake yi wanda alama ce da za ta nuna maka yadda zuciyarsa ke bugawa. Shi kaɗai ya san yadda yake jin zuciyarsa a takure, tunani ya mata yawa. Mafita kawai yake nema, tunda ya san gaskiyar al'amarin kuma zuciyarsa ta kasa samun sukuni. So kawai ke haɗu da hanyar da za su haɗu da Danin, amma abu ɗaya ke ɗaga masa hankali, bai san takamaiman ta inda zai fara ba. Idan ma ya fara, shin yana da tabbacin zai same ta? Idan ma ya same ta, za ta saurare shi? Da wani ido za ta kalle shi? Waɗannan abubuwan su ne suka haɗu suka cunkushe a cikin zuciyarsa, kuma suka hana shi sukuni ko da na minti ɗaya ne. Murmushi kawai take saki lokacin da Danin ɗin ta fito daga cikin ɗakin su. Ta sauke ajiyar zuciya tana fatan wannan annurin da ke kan fuskar ɗiyar tata ya ɗore har abada. Ƙarasowa da nin ta nemi waje ta zauna a kusa da Inna Wuro ta ce, "Barka da wannan lokaci, innar mu." Murmushi inna tai bayan ta ɗan lumshe idonta. A koda yaushe da in ta kira ta da innarsu, babu wanda ke faɗo mata irin Amir. A cikin zuciyar ta yi masa addu'a, a fili kuma ta ce, "Barka dai, ina fatan wannan farin cikin da nake gani akan fuskar ki ya ɗore har abada da ne." Murmushi da nan ta ita ma ba tare da ta ce komai ba. "Ina Amimar?" Inna ta faɗa. "Yanzu za ta fito, ta ce wa girki zan taya ta." Murmushi inna ta kafin ta ce, "Babu shakka, to Allah ya taimaka." "Amin." Ganin ta amsa cikin sanyin nan nata da ya zame mata jiki. Ko minti ɗaya ba a ƙara ba Alhaji Abubakar ya sallama cikin ɗakin. Tare suka amsa sallamar. Ganin ta sako ƙasa da kan kujerar da take, yayin da shi kuma ya nemi waje ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Ganin ta sako ƙasa da kan kujerar da take, yayin da shi kuma ya nemi waje ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun da suke cikin ɗakin. "Baba, sannu da zuwa." Ganin ta faɗa a nitse. "Yauwa Danin, kuna lafiya ko?" Sai da ta ɗan gajeren murmushi sannan ta ce, "Eh baba." "To madalla." Daga haka ta miƙe ta shige cikin ɗakin su don har lokacin Amira ta fito ba. Allah sarki yarinyar nan, Allah ya kawo mata mafita. "Amin." Ina ta amsa akan labbanta kafin ta ɗora da faɗa. "Sannu da dawowa," ta faɗa tana kallon sa. "Yauwa, sannu, ya gida?" "Alhamdulillah." Ƙarar da ya ji cikin wayarsa shine abin da ya sanya shi fito da ita. Ganin saƙo ne daga mai gida ya sanya shi saurin dubawa. Dan ya manta ya bar da shi a buɗe. Hoto ne haka da kuma rubutu kamar haka a ƙasa. "Ina so ka saka abinci min duk wanda ya san wannan fuskar. Ina son ganin ka don mu tattauna akan maganar." Ganin abin da saƙon ya ƙare da shi shine dalilin da ya sanya shi ƙin bi ta kan hoton da ya tura masa. Tunda dai zai je su tattauna ai shi kenan. Da haka ya miƙe yana gyara zaman babbar rigarsa ya ce yana kallon Inna Wuro. "Mai gida ne yake son gani na, bari na je." "Fita za ka yi kuma? Baka ci komai ba fa." Girgiza kai ya shiga yi kafin ya ce, "Babu komai uwar gida, idan da zan ci." Shiru dai kafin ta ce komai ya ce, "Fatan dai ranki bai ɓaci ba." Sai ta jinjina kai a natse tana murmushi ta ce, "A da lafiya, Allah ya da mana da kai lafiya." "Amin," ya amsa yana murmushi, daga haka ya fice daga ɗakin. Bai samu sun gana da Abi ba saboda wata tafiyar gaggawa da ta taso masa. Don haka ya ajiye abin da yake buƙata ya ɗan a gefe har sai ya dawo. Tunda ya ce sai sun tattauna. Kwanansa 3 ya dawo garin, zuwa lokacin ta riga yi nisa wajen soma shirye-shiryen barin Amir ƙasar, wanda shirye-shiryen yake neman ɗaukar su lokaci saboda bai taɓa fita wata ƙasar ba. A ɓangare guda kuwa har zuwa nan lokacin Amir na asibiti ƙarƙashin kulawa ƙwararrun likitocin da suka yarda da su. Da Abi sai da ya saka aka masa bincike sosai kar a kuma maimaita wancan kuskuren da aka yi. Wanda ya ɗauki alƙawarin idan har yana raye, in Allah ya yarda, duk wanda ke da hannu akan wannan rashin lafiya ta Amir sai an hukunta shi. Murmushi kawai ya yi wa mama lokacin da ta shigo, sai ya mai da hankalinsa kan wayar da ke kara a kunnensa. "Idan babu abin da kake yi, ka shigo mu yi magana." Shi ne abin da ya faɗa ya yi murmushi bayan wajen sakan 10 ya ajiye wayar a gefensa. Sai a lokacin mama ta nemi waje ta zauna a natse ta ce, "Barka dawowa yallaɓai." Sai da ya gyara zamansa kafin ya ce, "Barka da yallaɓiya." Dariya ta yi sosai jin sunan da ya kira ta da shi. "Ina Mahir?" Iska ta ɗan fesar daga bakinta kafin ta kalle shi ta ce, "Yana cikin gidan nan, suna tare da Tarik." Da mamaki ya ce, "Amma ban gan shi a cikin gidan nan ba." "Kwana biyu nan duk ba sa wuni a gida, yana ta ɗan uwansa abubuwan da suke gabansa ne. Amma abu mafi muhimmanci aikin da ka ba musu shi suke yi." Sai dai ya sauke ɗan numfashi kaɗan kafin ya shiru, ba tare da ya ce komai ba, don har ga Allah yana tsoron ya tambayi yadda ake ciki kar a je ba a samu ci gaba ba. "Ya jikin nasa?"
Ya tambaya kawai. Alhamdulillah, ya ce sosai likitoci na kula da shi. Shirye-shiryen kuma sun yi nisa kamar yadda kake so. To alhamdulillah, Allah ya taimaka. Yau nake so a fara neman mun koda wanda ya san yaron ne ko wanda ya san wanda ya san shi ma. Ya uwarsa nake nema. Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Jinjina kai mama take yi har ya ƙare maganar kafin ta ce, Insha Allah, Allah zai taimake mu da yardar Ubangiji. A bakin falon suka kaci da Tarik cikin girmamawa. Tarik ɗin ya gaida shi, ya amsa cikin sakin fuska kafin ya ce, Bari na jira ka ana, dama yallaɓai ne ce yana buƙatar gani na. Murmushi Tarik ya kafin ya ce, Haba, babu komai, ba daɗewa zan yi ba, mu je kawai. A'a, babu komai Tarik, zan jira ka ana. Har zai so matakawa sai kuma ya dakata ya ce, Abi ya san da zuwa na, ya kuma san da zuwanka. Da akwai matsala a haɗa mu kamar zai dakatar da ni aiko? Cikin na'am zancen Tarik, Alhaji Abubakar ya ce, Haka ne, to shikenan. Daga haka ya so matakawa, Tarik ɗin na rufa masa baya. Da salama ɗauke a bakin su suka shiga cikin ɗakin da tsarin cikinsa ko kaɗan babu hayaniya. Abi na zaune kan ɗaya daga cikin haɗaɗɗiyar kujerar ɗakin, kusan a tare suka furta. Barka da wannan lokaci. Barkan ku dai, Abi ya faɗa bayan ya ɗago da kansa da kallon wayar da yake yi. Alhaji Abubakar ne ya soma neman waje ya zauna bayan Abi ya masa nuni da haka. Sannan Tarik shi ma ya zauna. Ina Mahir? Ba na so ya dinga nisa da kai. Kai tsaye Abi ya jefa wa Tarik tambayar. Sai dai ɗan shafa gefen kansa kafin ya ce, Yanzu muka raba Abi, na bar shi yana bacci. Ajiyar zuciya Abi ya sauke kafin ya ce, Madalla. Ya ɗan yi shiru sannan ya ɗora da faɗin. Ya ake ciki game da yaron nan? Da sauƙi alhamdulillah, har yanzu yana ƙarshen kulawar likitoci, shirye-shiryen fitarsa kuma har ta yi nisa. In Allah ya nan ba daɗewa ba komai zai kammala. Ya ƙare magana yana ɗan ajiye numfashi kaɗan. Masha Allah, ya faɗa, dama abin da ke tsammatar ji kenan tunda mama ta faɗa masa. Sai mai da dubansa kan Alhaji Abubakar ya ce, Na tura maka saƙo. Ya so magana idanunsa akan wayarsa da yake dannawa. A lokaci ɗaya shi ma Alhaji Abubakar ya fito da tashi wayar jin maganar da ya so mai. Sai dai kafin ya gama dubawa ya jiyo muryar Alhaji Dukku na faɗa. Gashi nan, na san ka na kuma san halinka, baka da wasa. Abin da nake so da kai, ka saka abinci kuma wanda ya san yaron nan, shi kansa yaron ko wanda ya san wanda ya san shi ma, ko ma dai wane ne, idan har yana da alaka da shi ina neman shi. Karɓar waya ya cike da girmamawa ya amsa da insha Allah. Lokacin da Abu ya kai ƙarshen maganarsa sai mai da dubansa kan wayar don ganin hoton da bai kalla a wayarsa ba. Fuskar Amir ce ta fito sosai kamar za ka yi masa magana ya amsa. A yana shirin ɗauke idanuwansa da kan hoton sai kuma kamar wanda aka tuna masa wani abu. Sai mai da dubansa kan hoton, hannun sai kai ya jawo hoton yadda zai fi gani sosai. Zuciyarsa ta ɗan buga kaɗan. Ba zai iya cewa sau nawa ya taɓa ganin Amir ba, amma tabbas zai iya gane fuskarsa. Amma kuma anya kuwa shi ɗin ne? Ya tambayi kansa. Sanin babu wanda zai bashi amsan tambayar da ya sanya shi daga idanuwansa ya kalli Abi ya ce, Ya sunansa? Kafin Abi ya gama nazarin yanayin da ya ga Alhaji Abubakar ɗin yayi, tuni ta ya amsa masa tambayarsa da Amir. Ya faɗa yana kafe shi da idanunsa, dan tun a lokacin da ya fara kallon hoton idanunsa ke kansa saboda yadda ya ga abubuwa da dama akan fuskar tasa. Cikin tsananin mamaki ya ce, Yallaɓai, wannan yaron ai ya rasu. Ya faɗa fuskarsa na nuni da irin ɗimuwar da ya shiga. Tunani yake yi, menene haɗin familin Duku da Amir? A ina suka san shi? Neman me suke wa waɗanda suka san shi? Tambayoyi da dama ke ci gaba da yi masa yawo a cikin kwanya. Amma burinsa ɗaya ya ji amsar da za su bashi bayan sanar da su abin da ya riga da ya sani. Cike da mamaki Abi ya jefa masa tambayar da yake ta maimaita ta a cikin zuciyarsa. Ka san shi ne? Ya tambaya har lokacin yana kallonsa. Babu wani ɓata lokaci ya ce, Yaron matar da nake aure ne fa yallaɓai. Abi da yake kashin gide bai san lokacin da ya tashi zaune sosai ba, yayin da Tarik da yake zaune ya miƙe yana kallon baba cike da mamakin abin da yake fitowa daga bakinsa. Sai dai duk cikinsu sun gaza furta komai. Sosai kan Tarik ya wani irin sarawa zuwa yanzu sosai zuciyarsa ta kagu da sansanin wace ce da ni. Da tsawon lokacin da suka kwashe kenan ƙarya take musu ko me? Wace ce ita? Shin da gaske ba ta da iyaye ko hakan ma duk shiri ne? Sai dai cikin ƙanƙanin lokaci ya ji ƙwaƙwalwarsa na neman kare ta ta hanyar ɗarsa masa tunanin hakan bai da nasaba da dalilin shigowar ta gida. Tunanin nasa ya katse lokacin da ya jiyo muryar Abi na faɗa. Dan gidan mata da kake aure? Kana nufin mahaifiyar yaron na raye? Da sauri jinjina kai yana faɗin. Kwarai kuwa, a. Mamaki fa yana neman kashe Tarik a tsaye. Yana da ‘yar uwa? Abin da ya fi damun Tarik ya faɗa yana kallon baba da sauri ya ce, Eh, yana da ita, yanzu haka ma tana tare da mu. Ya magana yana jin daɗin yadda suka fahimce shi ya kuma gane da gaske Amir ɗin Inna ne wannan ɗan. Neman waje Tarik ya zauna yana jin wani numfashi da ƙyar. Shin wace ce da ne? A kullum yana son sanin amsar tambayar tasa, sai dai a wannan lokacin adadin yadda yake son sani ko ita wace ce ya ƙaru.
Ya hawa irin sosai ɗin nan. Bayan wajen minti 2 ba tare da kowa ya ce komai ba, zuwa can Abi ya ce yana kallon baban, "Ina son ganin mahaifiyar yaran nan da kuma ita kanta 'yar uwar tasa." Cike da mamakin dalilin Abu na son ganin su ya ce, "Da kanka yallaɓai?" Jinjina kai Abi yana miƙewa don ya san da gaske abin da ya faɗa shi yake nufi. Hakan ne ya sanya su miƙewa su ma kusan a tare. "Yanzu ma kuwa," ya faɗa don sake tabbatar masa da hakan. A jiya zuciya baba ya sauke, cikin ransa yana fata kuma dai menene ya kasance ba ni babban abu bane.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.